Hankalin Faransa dai yana ci gaba da ƙara tashi ne a daidai lokacin da sabon kuɗin ƙungiyar ta AES yake ci gaba da samun karɓuwa ga wasu shugabannin ƙasashen duniya, kuma da dai salon jamhuriyar Nijar ne dai da take cikin wannan ƙungiyar. Sakamakon Nijar Allah ya hore mata tarin uranium da kuma wasu tarin maƙudan arzikai a cikin ƙasa. Haka zalika dai zare ku jadda shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron yake bin duk wani hanyoyin da zai bi domin ganin an farwa jamhuriyar Nijar da kuma dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika dai kuma tattalin arzikin ƙasar ta Faransa ya fara tangar-tangar tun a lokacin da aka dakatar da ita daga wasu ayyukan kwasan ma'adanai a jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda ƙasar ta Qatar da kuma ƙasar ta China suka sake rantaba hannu a jamhuriyar Nijar domin bunƙasa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar da kasuwanci da kuma masana'antu na al'adu. Ƙasashen sun rantaba hannu kan harkokin ci gaba da fannoni daban-daban da suka hada da haɓaka kasuwanci da kuma masana'antu na al'adu. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi watsi da irin tayin da ƙasar ta Benin take mata na buɗe bodar ƙasar. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda jamhuriyar Nijar ɗin ta ƙara yin watsi da yarjejeniya da ake ta yaɗa jita-jita kafafen sada zumunta akan cewa jamhuriyar Nijar dai sun amince za su miƙa mulki ga fararen hula nan da 'yan lokaci, sun amince da yarjejeniyar ƙungiyar ta ECOWAS. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin, sannan kuma kar ku manta da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan chata mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Hankalin shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron yana ci gaba da ƙara tashi ne da kuma cike shi da bakin ciki fincil, sakamakon yadda ya ga irin ci gaban da ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma haɗin kan Mali da Burkina Faso suke samu, musamman ma dai akan wannan dakatar da amfani da kuɗin ƙasar tasa da jihohin da ƙasashen guda uku suke yunkurin yi, wanda kuma tuni da shirye-shirye ya fara yin nisa domin Nijar da Mali da Burkina Faso sun fara haɗa gwiwoyi ne da ƙasashe da dama, domin a halin da ake ciki dai ƙasar ta Burkina Faso tana yunkurin garzayawa zuwa can ƙasar ta Amurka domin samun wasu amintattun wasu abubuwa wanda zai ƙara wa kuɗin nata daraja. Kuma kazalika kuɗin dai ana sa ran kuɗin zai iya fin sefa daraja a duniya ma baki ɗaya, musamman da yadda Rasha da kuma China da ƙasar ta India da kuma mambobin Habirk suka amince da wannan sabon kuɗin na jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Hakan ne dai ta sa shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron dai ya fara tunanin cewa tabbas fa yana kallo kwaɗo zai iya masa tsalle, mutanen da ya rena alamu dai sun juya masa baya da gaske. Shi sa da Emmanuel Macron yake iya bakin ƙoƙarin nasa domin ganin cewa wannan ƙuduri na fara amfani da sabon kuɗi a wannan ƙasashe uku da kuma dakatar da amfani da kuɗin nasa da ake a yankin Afirka, Emmanuel Macron dai yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin hakan dai bai yiwu ba, kuma kazalika yana iya ƙoƙarinsa domin ganin haƙar jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso abin nasu bai cimma ƙasa ba. Shugaban ƙasar Janar Tchiani ya gana da jakadun ƙasar China da na kuma na ƙasar Qatar da kuma wasu mambobin Qatar ɗin. Haka zalika da ba ku manta ba, kwanakin bai a watan Disamba 4 ga wannan wata, jakadun ƙasar China da na Qatar sun garzo Nijar inda suka rantaba hannu akan wata yarjejeniya. Haka zalika dai kuma sun ƙara ganawa da Abdurrahman Tchiani akan rantaba hannu akan bunƙasa tattalin arzikin fannoni daban-daban da suka haɗa da haɓaka kasuwanci da kuma masana'antu da na al'adu a jamhuriyar Nijar, wanda kuma ake sa ran tabbas wannan dai ba ƙaramin ƙara ci gaba ba ne. Haka zalika dai jamhuriyar Nijar ɗin ta soke duk wata yarjejeniya da aka yi da gwamnatin fararen hula, yayin da take sanarwa da babban murya ga sauran ƙasashen da suka kulle yarjejeniya ƙasashen ƙetare da duk wata yarjejeniya da aka yi a baya sun riga da sun soke. Don haka ana buƙatar duk wasu ƙasashe da suka san sun kulle wata yarjejeniya da jamhuriyar Nijar, ana buƙatar su da su sake gaggawan dawa domin sake kulla wata sabuwar yarjejeniya da sabon gwamnati, kamar yadda gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP ta suka bayyana a shafinsu na intanet. Haka zalika da ya jamhuriyar Nijar da kuma al'ummar Nijar sun yi tar da kuma Allah wadai da yunkurin ta yin buɗe boda da ƙasar ta Benin ta yi musu, wanda dai har yanzu dai ƙasar ta Benin hakan ta bai cimma ruwa ba gurin ganin buɗe iyakar Nijar da kuma ƙasar tata ta Benin, wanda har yanzu dai suna ci gaba da iya bakin ƙoƙarin nasu domin ganin an dawo da hulɗa kamar yadda aka saba yi a kwanakin baya. Sai dai kuma ana ganin haka tasu ba lallai ta cimma ruwa ba, sakamakon 'yan Sakamakon ana tunanin cewa tabbas sun haɗa kai ne da ƙasar ta Faransa domin cimma wata manufa da kuma hana ruwa gudu a jamhuriyar Nijar. Kazalika dai gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun ƙulla wata halaƙar ruwa tsakaninta da ƙasar ta Morocco, inda dai alamu suka fara nuna kan cewa tabbas za ta datse duk wata hulɗa da ƙasar ta Benin, sakamakon dai tun da dama ana harka da Benin ne saboda hanyoyin shigar da abubuwa da bodojin ƙasar, musamman ma ta yankin Kwatano. A yayin da kuma yanzu suka koma suka kulla alaƙa da ƙasar ta Morocco, wanda dai alamu suna ƙara nuna cewa tabbas hakan Faransa fa abin zai yi mawuya Faransa su iya dawo da mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar, domin duba da irin ƙarfi da ƙasar take ƙara samu tun bayan kifar da gwamnatin fararen hula da aka yi a ƙasar. Tabbas dai ƙungiyar ta ECOWAS ita ma tana ci gaba da ƙara nata ƙulla-ƙullen domin ganin an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Sai dai kuma sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum sun bayyana akan cewa babu wata yarjejeniya da so ƙulla da ƙungiyar ECOWAS domin dawo da mulki ga fararen hula nan da ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda suka wallafa a shafinsu na Facebook, sun bayyana akan cewa babu wani hanyoyin da suka ƙulla wata yarjejeniya na mai da mulki ga fararen hula a cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda ake ta faɗa a kafafen sada zumunta akan cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta dai amince da maida wa fararen hula mulki nan da ƙanƙanin lokaci. Gwamnatin ƙasar sun ƙaryata wannan raɗe-raɗin da ake cewa akan za su dawo da mulki ga fararen hula nan da ƙanƙanin lokaci da kuma sako Muhammadu Bazoum. Gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta ƙara sanar da dakatar da amfani da harsunan ƙasar ta Faransa, yayin da dai take bayyana kan cewa za ta koma bunƙasa harsunan yare da harsunan cikin gida na jamhuriyar Nijar, kuma kazalika ta fice daga wannan ƙungiyar ta OIF waɗanda dai aka kafa ta ne dai da Faransanci. Ta bayyana kan cewa tabbas ci gaba da mu'amala da yaren Faransanci ya zama dole a dakatar da shi, sakamakon tunda an riga da an yi juyin mulki, kuma kazalika duk wata hulɗa da ƙasar ta Faransa ya zama dole ne su dakatar da hulɗa da ita, matuƙar idan ana buƙatar ci gaba da kuma kwanciyar hankalin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin tabbas dai ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Faransa kamar dai koma baya ne, matuƙar dai ana buƙatar ci gaba da kuma kwanciyar hankali a wannan yankuna, to fa ya zama dole dole ne sai dai a ƙauracewa ƙasar ta Faransa da kuma duk wani hulɗa da su, game da hulɗa da komai da komai nasu. Domin matuƙar aka ci gaba da hulɗa da su, abin fa ba fa lalle ba ne ya faɗa mai ido, sakamakon Faransa tana da wasu burika da kuma ƙulla-ƙulla wanda har yanzu dai ba ta son ganin ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar ko kaɗan, tun bayan dakatar da ita da aka yi da ayyuka da kuma kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar. Ita dai Faransa dai har yanzu dai tana iya bakin nata ƙoƙarin domin ganin ta hana ruwa gudu, kuma kazalika domin ganin ƙasar ta jamhuriyar Nijar bata cimma burin da ta taso yi ba, domin musamman ma dai akan sabon kuɗi.